Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani Allah maɗaukakin sarki yana faɗa cikin littafin sa mai tsarki, ya ce: "Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i." An ƙawata wa mutane suna da sha'awa-sha'awe da san mataye, wal banina, da ƴaƴaye, in ji Allah, wal qanatiril muqantara, da dukiya abar tarawa, min az-zahabi wal fidda. Allah ya ce wal khailil musawwamati wal an'ami wal hars. Du Allah ya sawa wato ainihin bayi san waɗannan ababe nau'ika na dukiya da mata. Da mata da ‘ya'ya da gidaje da kuɗaɗe a gida da banki da kaza da kaza. Na duniya. Allah ice wallahu indahu husnul ma'ab. Allah a wajensa ne kyakkyawan makoma take, gare shi ne in ka aikata aiki na gari za ka je ka samu sakamako mai kyau. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa inna duniya qad aranat bisurmin. Duniya fa da kuke gani, wato ainihin ta yi shiri, tana ta yi shirin yankewa da ƙarewa. Wa wallat hazza'a, kuma ta juya baya tana sauri. Walam yabqa minha illa subabatun ka subabatil ina'i yatasabbuha sahibuha. Ba abin da ya saura a duniya kaman kale, kalan ma na abin sha, da an shanye abin sha ɗin sai ɗan sauran kale mai ita mai abin shan yake ƙoƙarin kale ya samu sauran. Kuma za sannu za ku ƙare, ku mutu, ku koma zuwa ga wani gida wanda yake tabbatacce babu ƙarewa. Idan ka samu rahama a wannan gida ɗin, to tabbatacciya ce. In ka tsinci kanka cikin azabar Allah, azabar ma tabbatacciya ce, kuma babu guri na uku a wannan gida, ko dai azaba ne ko kuma wato ainihin rahamar Ubangiji. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wasu ‘yan aljanna, wasu ‘yan wutar sa'iru, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yahwi fiha 70 aw wato ainihin yulqa min shafati jahannam, ana wutar jahannama za a jefa mata dutse, ko ana jefa mata dutse ya dinga gangarawa cikin wannan wuta saboda zurfinta tsawon shekara 70, amma bai je ƙasan wannan wuta ba. Kuma Allah ya yi alkawari, wallahi sai ya cika wannan wuta, wa wallahi latumla'anna, wallahi sai an cika wuta da wato ainihin mutane da aljanu da duwatsu da bishiyu, Allah sai ya cika wuta tab. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa an sanar da mu cewa ita kuma aljanna, ƙofar aljanna tsakanin wannan ƙofa da wannan ƙofa masiratu 40 sana, tafiyar shekara 40 ce. Amma za a zo ranar alƙiyama ana cunkoso wajen shiga aljanna, an cika wannan ƙofa ɗin, bi ma'ana can wuta za a cika ta da mutane, haka kuma aljanna ma mutane da yawa za su shige ta. Ka zaɓi inda kake so. A daidai wannan gaba ne wanda yake mana wannan magana shine Utbatu Bin Ghazwan ya ce wa laqad ra'aytuni sabi'a sab'atin, ice kuma wallahi ni zan iya tunawa lokacin ina ɗaya daga cikin mutum bakwai ma'a rasulil, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace malana ta'amun, ba mu da abin da za mu ci, illa waraqu shajari, sai ganyen bishiya muke ci. Ice ina tuna lokacin da ga mu bakwai a cikin mu hadda manzon Allah, ba mu da abin da za mu ci sai ganyen bishiya. Ice hatta qarihat ashdaquna, har sai da bakinmu kuma tukanmu suka rin daddauje, suka ji ciwo, suka yi rauni, suka dinga jini saboda kaushin ganyen bishiyar da suke ci, kar su mutu saboda yunwa. Ice faltaqattu burdatan fashaqaqtuha baini wa baina Sa'ad bin Malik. Ice sai na tsinci wani mayafi, yace na yaga shi biyu, na ɗau ɗaya na ba wa Sa'ad bin Malik ɗaya. Kayan da za su sa ma babu, an tsinci mayafi, ya yaga biyu ya raba musu shi da Sa'ad bin Malik. Ya ce fattazartu bi nisfiha, ice na ɗaura na yi zani da rabi, wattazara Sa'adun bi nisfiha, Sa'ad ma ya yi zani da wato ainihin rabin. Kayan da za su sa babu, abin da za su ci ma babu, Annabi yana tsakaninsu sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari da Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Burda, ike cewa mun shiga wajen Aisha radiyallahu anha, kawai Aisha sai ta ɗauko mana wani izari ko ka ce zani, ta ce ya ce ghalizan, wani mai kauri, mai kaushi, ya mutsatse, mimma yusna'u bil Yaman, wanda ake saƙa shi a Yaman. Ya ce wa kisa'an min allati yusammuna al-mulabbada, da kuma wata riga da ake ce da ita al-mulabbada, kaya na talakawa waɗanda ba su da abin da ba su da yanda za su yi ta hanyar dukiya. Ice fa aqsamat billahi, Aisha ta rantsuwa da Allah, ta ce wallahi ina rantse muku da Allah, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qubida fi hadaini thawbaini. Tace wallahi Annabi an karɓi ransa ne wannan kayan ne a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Haka ya rayu, idan dukiya ta zo rabar da ita yake yi, baya riƙewa. Shi yasa a gan shi ya tashi cikin firgici. Wata ran ya shiga gidan Ummu Salama, bayan ya fito sai ake tambayarsa me ya faru. Ice wani dirhami ne guda ɗaya na tuna da shi a cikin a gida ban bayar da shi ba, sai na ji tsoron kada Allah ya min azaba a kansa ranar alkiyama, shine na je na ɗauka na yi sadaka da shi. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ƙi yadda mu rayu irin rayuwarsa, wanda muka ƙi yadda shugabanninmu su zama irinsa. Mu demokuraɗiyya ce take burge mu, mun ce wai ita ce take kawo ci gaba. Turawa ne suke burge mu, wai in muna kwaikwayon su ne wai muka ci gaba, za mu ci gaba, haka muka sa wa ranmu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa ba su suke burge mu ba, wani abu ne daban yake burge mu. An yi ruwaya daga Aisha radiyallahu anha. Aisha take cewa innama kana firashu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tace sani dai kadai shimfidar manza Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi yanamu alai, wanda yake kwana akai, shimfidar Annabi da yake kwana akai, adaman, fata ce, hashuhu lifun, cikinta fata ce, cikin fatar an zuba ganyen dabino da yayin dabino a ciki, shine katifarsa, shine fulansa, akai yake kwana sallallahu alaihi wasallam. Mu kuwa sai mun siyo wata katuwar katifa Vitafoam ko Uniform ko kaza, wata tintimemiya akan wani katon gado da fulillika da katon bargo muke yin bacci. Duk ba a ce haramun bane, amma a haka ba za mu gode wa Allah ba kuma mu yi masa da'a, mu bi shi saboda ya yi mana ni'ima. Wannan ya zama a shukur da za mu yi masa. A'a, A hakan ma sai dai mu ci gaba da fanɗarewa Allah, muna saɓa wa Allah, muna ƙorafi, muna nuna mu bai mana komai ba. Amma ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Ya ku taron musulmi, wannan shine annabinku, wannan shine rayuwar da annabinku ya rayu a kai. Shi isa lokacin da za a faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sa'id bin al-Musayyab ya ce, ni bana goyon bayan a faɗaɗa masallacin Annabi, gidajen matan Annabi ya shige cikin masallaci. Ya ce ni bana goyon baya. Ku bar gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi in suka zo garin Madina su ga yanda annabinsu ya rayu, su ga yanda annabinsu ya rayu. Yanzu gidaje muke yi tafka-tafka da manyan ɗakuna da kaza, duk muna rayuwa a ciki. Amma sallallahu alaihi wasallam, idan Aisha tana kwance tana bacci a ɗakinta, kuma shi zai yi qiyamul laila a ɗakin ta, in ya zo zai yi sujjada, ba kujeru a ɗakin ba, babu ka ba kwabobi sif-sif a ɗakin ba, iya su ne sai shimfiɗarsu. Amma ba gurin da zai sa goshinsa ya sujjada sai ya taɓa Aisha, sai ta janye ƙafarta. In ya yi sujjada, in ya ƙara miƙewa, sannan ita ma kuma za ta sami inda za ta ƙara miƙe ƙafarta ta ci gaba da bacci, har sai ya dawo sujjada zai ƙara taɓa ta, ta janye ƙafarta. A haka ya rayu, a irin wannan ɗakunan ya rayu. Aisha radiyallahu anha, an tambaye shi wa ka fi so a duk mutane, ya ce Aisha radiyallahu anha, wannan shine ɗakinta. Aisha ta ce muna yin wata 2 ba a yi girki ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce me kuke ci? Ta ce dabino kawai ake ci a sha ruwa. Haƙuri muke yi sai a ci dabino a sha ruwa, kamar yanzu a ce kawai dai kwaki ake jiƙawa a sha. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai da ka samu ni'ima yanzu, ba ta aka yi haramun ne baka ci, ba ta aka yi haramun ne baka more, ba ta aka yi haramun ne ka yi yalwataccen gida da yalwataccen ɗakuna da kaza ba, amma ka yarda ka sani Allah ya ma ni'ima, ana jira kuma ka yi ashukuru, ka yi godiya. Godiyar kuma shine zage dantse wajen yi wa Allah ɗa'a da bauta masa shi kadai ba tare da wasa a cikin hakan ba. Amma dai ga yanda manzon Allah ya rayu sallallahu alaihi wasallam. Shi isa ba za ka taɓa samu ba wanda yake karanta tarihin manzon Allah, yake karanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ƙoƙarin wato ainihin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ƙoƙarin koyi da sahabban manzon Allah, face sai ka same shi ɗan zuhudu ne, mai gudun duniya, duniya bata dame shi ba. Amma waye ma yake karanta tarihin manzon Allah? Waye ma ya dami ya karanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Turawa da 'yan duniya sun yi nasara a kanmu. Yanda muka san tarihinsu, ba mu san tarihin Annabi da sahabbai ba haka. Yanda muka san tarihin 'yan bal da sunayensu muke bibiyarsu, ba ma bibiyar Annabi da sahabbai haka. Yanda a boko muka san tarihin waɗansu mutane, wasu scientist, tun daga kansu Aristotle, suka kansu Galileo Galilei, ka gangaro kana ta tahowa har ka zo na baya-baya su Karl Heinrich Marx, su wane da wane, yanda muka san su, ba mu san Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar, Abu Zarin al-Ghifari, Abu Darda, ba mu san su ba, su Simaku bin Kharasha, ba mu san su ba, ba mu san su ba. Wani abu muka damu da shi daban, wa'ancan su muka ɗauka ababen koyin rayuwarmu, su muke so mu kwaikwaya, su ne suke burge mu. In za mu gaya wa kanmu gaskiya, kan mu yaudari kanmu, su ne suke burge mu, ba Annabi da sahabbai ba sallallahu alaihi wasallam. Waye yake jin in ya kwaikwayi Annabi? Waye yake jin in ya kwaikwayi sahabbai a cikin rayuwarsa yake jin ya burge? Waye a cikin mu? Mutum nawa ne in akwai su? Amma idan kana kwaikwayo tura sai ka ji ana wawa na ai wayayye ne, ai bature ne ai. Kaji a tarihin mutane Turawa suna cikin mutanen da in ka karanta rayuwarsu suke da ƙazamar rayuwar da dabbobi, birai da aladai ma rayuwarsu ta fi ta Turawa kyau. Ka je ka karanta tarihi. Babu irin rashin mutuncin da babu a cikin tarihin Turawa. Incest, mutum ya ringa zina da ƙanwarsa ko da yarsa, ko ɗa ya ringa zina da uwarsa, ko uba ya ringa zina da ‘ya'yansa, duk a cikin tarihin Turawa. Kashe-kashe a cikin tarihin Turawa. Cin naman ɗan adam, mutum ɗan adam a ci naman ɗan adam cikin tarihin Turawa. Ba irin ƙazantar da babu a cikin tarihin Turawa. Ba a yi wata al'umma kuma da take da tsarkin tarihi kamar musulmi da musulunci ba, amma kuma waccan ƙazamar al'ummar ita take burge mu. Wannan kuma tsarkakakkiyar al'ummar tun daga kan Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba su suke burge mu ba. Ko da mun faɗa ƙarya muke, aikinmu yana nuna ƙarya muke yi. Yanzu a baki ne za mu ce, a mu annabi muke so, mu shi yake burge mu, amma a zo a kalle mu a aikace a gani haka ne, haka ne. Za ka zo wa da mutane wata koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su faɗa da kai, amma wallahi in zaka shekara 1000 kana kiran mutane zuwa ga ai koyi da Turawa, wallahi tallahi ba wanda zai faɗa da kai. Za a nuna ma ku ne wayayyu, ku kuka san me duniya take ciki. Misali yanzu akan haihuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta cewa tazawwajul waludal waduda, ku auri mata 'yan soyayya masu yawan haihuwa, ku hayayyafa. Annabi ya ce inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, ni zan yi gasar yawa da ku wa sauran annabawa ranar alkiyama, ni da annabawa a ga waye ya fi al'umma mai yawa. Yanzu ka zo kana kira zuwa ga wannan ɗaya aure ba, mai ɗaya ya ƙara, mai biyu ya ƙara, mai uku ya cike, ku yi tafa haihuwa, ku yi yawa, to za a yi faɗa da kai. Amma an ka zo kana ce mutane, a yanzu fa rayuwa gaskiya, ka haifi ɗanka guda ɗaya namiji, mace guda ɗaya, ka ajiye magenka ko kare ya ishe ka, yanzu ba a haka fa. To kai kuma kai ne wai wayayi, kai za a bi. Kaga wannan ya kira ka ne ba zuwa ga rayuwar Turawa, wannan kuma ya kira ka zuwa ga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mai rayuwar annabi shine ɗan ƙauye a wajenmu. Haka muke yi. Kuma mun dage bai sai mu ce muna son annabi, ƙarya muke yi, ƙarya muke yi. Mu ga yadda muka fifita zina akan aure. Yanzu wani mazinaci ne a unguwa an san shi, wallahi ba wanda zai je zaunar da shi ya man nasiha ko a yi gulmarsa ko kaza. Amma wane ya ƙara aure, sai ka ji ana gulmarsa, kaga yana cikin talauci, kaga fa rayuwar da ake yi, wai aure ya je yi. Ka kalli saboda neman masifa, ai har da sharri ma ai taimar sharri. Kuma tun da yake rayuwa da shi da 'ya'yansa bai taɓa zuwa ya ce ma taimaka min da rabin gwangwanin shinkafa ba. Haka kake ganin su suna rayuwa, kuma wai yayi aure, wai ka je kana zagin sa, kana gulmarsa. Wane kuma yana yin zina, shi kuma ba ruwanka da shi, sai ma ya zo ku tafa fas, ku tafa da shi. Saboda Turawa su zina sun bai ta license, aure kuma ya ƙasa suke. To haka za ka yi ta gani, ka yi ta kallo, ka yi ta kallo, haka za a gani. Idan aka ƙara mana kuɗi a Islamiyya, kuɗin makarantar 'ya'yanmu aka ƙara a Islamiyya, mai ta zage-zage. In aka ƙara a boko, aka ji ma mai tsadar, sai a ce kai tafi karatu. Saboda an zuga kuɗi tafi karatu, saboda karatun arna ne. Za a hana yarinya aure, a ce ba za ta yi aure ba sai ta gama secondary, ko ba za ta yi aure ba sai ta yi digiri, amma babu wanda zai ce ba za ta yi aure ba sai ta gama islamiyya, sai ta koyi tsarki, sai ta koyi sallah, sai ta koyi yadda ake zaman aure a musulunci, sai ta koyi kaza, babu wanda zai faɗa. Yara za su je makara, za su je unguwa yawon zaga dangi, idan lokacin boko ne ba za a ba. In boko suka yi hutu kawai sai a tafi ba tare ma da an sanar da makarantar islamiyya. Idan aka ci karo mas'alar makarantar boko da ta islamiyya, to ta islamiyya za ce ke islamiyya ki yi haƙuri, gaskiya makarantar boko an sa lasin.
Haka rayuwarmu take, haka muke rayuwa. Arna tura ne suke burge mu, ba annabi ba, ba addinin mu ba, ba shine yake burge mu ba. Wallahi ƙarya muke, ko mun ce su suke burge mu, ƙarya muke yi, pretending ne. A kalli rayuwar mu za a ga ba haka bane. Haka muke rayuwa. Saboda me? Saboda ba ma karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ka kada a kwakwalwarka far ka yi tunani a masallatai da ake karantarwa nan da can da can da can a garinku da unguwanninku da kaza, kai da ƙasan nan ma Najeriya gaba ɗaya, ka yi tunani ka tuno malamai nawa, majalisi nawa za ka iya lissafa wanda ake karantar da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sirar annabi. Kai tunani, ba ana karatuttuka magariba zuwa isha ba, ana sa su kuma online, wasu suna nan a YouTube, wasu a kaza. Ka yi tunani waye yake zama ya karantar da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tarihin ya karantar da shi ba karantarwa ta gargajiya ba, karantarwa ya ringa ma linkin da rayuwarka, ya ringa danganta ma da rayuwarka, yana jona ma da rayuwarka. Misali, in kana karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka tarar akwai ghazwatu Sawiq da ake faɗa. Menene ya faru? Kawai wasu ne suka kawo farmaki garin wato ainihin Madina. Annabi ya ji labari, nan da nan ya tashi sojoji ya bi bayansu. Za a gani a tarihin annabi wasu sun kawo hari garin Madina, suka kwashi dabbobin mutane. Yanzu ba haka ake yi ba, sai a kawo hari gari a kwashi dabbobi ko a haɗa ma da mutane. Annabi ya kwashi sojoji ya bi su. Me yasa gwamnoninku ba sa yin haka? Gwamna a ce ai an kawo hari kuyanta inna, an kwasu shanun mutane, an kwasu mata, a ga gwamna ne a gaba ya ebo soja da ɗan sanda an bi su, ko mu dawo da su ko mu ƙare. To haka annabi ya rayu a matsayinsa na shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wa yake karanta haka a ciki balle ya gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mace ɗaya, ba fa kashe ta aka yi ba, ba fa fyaɗe aka yi mata ba, zama ta yi aka kama zaninta nan ƙasa, hijabinta aka ɗaura da sama, tana zaune a gurin mai ƙira zai ƙera mata ɗan kunna ko sarƙa, tana miƙewa jikinta ya bayyana, ta yi ƙara ta cewa Muhammada. Akan wannan annabi ya kori gari guda na Yahudawa, ya kore su daga Madina. Ku yanzu fyaɗe ake mata, a kashe ta, a yi mata kaza, me aka yi? Amma duk da haka tsarin annabi wai ba shi yake burge mu ba fa, wai wancan tsarin ne yake burge mu. Ka duba kwanan nan aka ce mutum ya saci kuɗin mutane biliyan 7.3. Wani ma ya ce ba fa biliyan 7 ba ne ba fa, wannan farintar lissafi ne, 10 biliyan ne fa da ɗigo 5 fa ya sata. Kawai wai 'ya'yansa guda hudu wai ya sa su wai suka yi makarantar sakandare a wata ƙasa. A daidai lokacin da annabi ya tashi a firgice je ya ɗauko dinare ɗaya ya ba wa talaka, ice yana tsoron ka a tambaye shi ranar alkiyama. Wannan tsarin fa na wannan ɓarayin demokaradiyya fa dama ta ɓarayi ce fa, ita ce take burge mu fa, ba tsarin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ba ma ma karanta tarihinsa, ba ma karanta tarihin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ko yake karantawa kuma yake koyi da su, za ka sarar da shi ɗan zuhudu ne, za ka tarar da shi kuma bai damu da duniya ba, yana taƙaitawa wajen tara duniya. Shi yasa Imamul Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa ra'aitu 70 min ashabi suffa. Ice na ga Abu Huraira, kasan shi ma yana cikin ashabu suffa, bakin manzon Allah da suke zuwa Madina, ba su da kowa, ba su da komai, su zo garin Madina, sai annabi ya sauke su a masallaci. Abu Huraira ice ni na gansu sun kai su 70, ba su da kayan da za su sa guda biyu, a ce ga zani ga mayafi. Kun san kayan su zani ne da mayafi. To mutum ya samu set ɗaya, kamar kai yanzu a ce wai ga ka ga riga ga wando, a ice sai dai ka ga mutum da iya zani yake da shi. Ya ce wani ya ɗaura shi, Wani kuma ya ɗaura shi ya mar ya sunansa jefe, ɗauro shi a wuyansa, haka za a gani. Wani nasa yana da tsaho ya je hakan rabin ƙorinsa, wani ma za ka ga iya gwiwarsa ya tsaya, ka gan shi ya ce ka ga yana rirriƙewa saboda kar a ga tsiraicinsa. Iya abin da yake da shi kenan a duniya, bai da komai sai wannan. Amma ya zo ya tare a gurin manzon Allah, hankalinsa a kwance kawai, tun daga annabi zai koya masa addini ya bauta wa Allah, shi kenan. Ya yadda cewa abin da ya zo yi duniya shine bautar Allah. Amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya fahimci wannan, saboda haka yana fifita wannan akan komai. Ba fa cewa akai kar ka nemi duniyarka ba. Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka manta da kasanka na duniya, ka je ka nemi kuɗi, a shiga kasuwa, a je a yi boko, a samu kuɗi, a yi kaza, amma ka fifita lahirarka akan duk wannan. Duk sanda wannan ya ci karo da lahirarka, to kai watsi da shi, ka fifita lahirarka. Shine kawai abin da ake nema a wajenka. Ice haka suka ringa wato ainihin rayuwa. Ga Annomanu bin Bashir yake cewa wataran Sayyidina Umar ya tuna rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma ya kalli yanda wato ainihin mutane suka samu jin daɗi da wadatuwa ta dukiya, ya tuna kuma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Umar ɗan Khattab, sai Sayyidina Umar ici laqad ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ice wallahi ni akwai lokacin da na ga annabi da idona, ya zallu al-yawma yaltawi, zai yini yana murƙususu na yunwa a cikinsa, ma yajidu daqalan, bai samu ko da lalataccen dabino ba wanda yamla'u bihi batnahu, wanda zai ci dan ya tare wannan yunwar ta cikinsa. Babu abinci. Kai kasan in annabi yayi ni yana jin yunwa bai ci abinci ba, waye kake tunanin a sahabbai ya ci? Akwai wanda zai ci abinci ne annabi yana jin yunwa? In dai suna da shi za su ba wa annabi su su zauna a haka. Wannan yana nuna ma su ma duk babu komai, babu, babu. Yini guda ba abinci. Umar ice ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan rayuwa. Mu kuwa Allah ya yi mana ni'ima, mu ci, mu ci, mu shi, mu ture, mu ƙara ci, mu ci, mu ci, mu ci. Wani sau huɗu yake ci, wani sau biyar, wani sau shida, wani bai san adadin yanda yake cin abinci ba yi. In dai yayi sha'awa kawai sai ya ci. Haka muke rayuwa, amma kuma ba ma gode wa Allah da ya mana wannan ni'ima. Wannan fa shine annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Haka ya rayu, bai ɗauki duniya wata tsiya ba, bai ɗauki duniya komai ba. Wataran annabi sallallahu alaihi wasallam yunwa dare ta dame shi, sai ya fito garin Madina yana yawo. Ashe can shi ma sayyidina Abubakar yunwar dare ta dame shi, sai ya fito. Sai suka gamu da manzon Allah. Annabi ya ce, ah, Abubakar, me ka fito yi a cikin wannan dare? Ya ce wallahi yunwa ce ta fito da ni. Abubakar ya tambaya annabi, to kai me ka fito yi? Ice abin da ya fito da kai ne ya fito da ni. Suna wannan yanayi sai ga Umar ɗan Khattab, shi ma yunwa yake ji. Ya aka yi? Shi ma dai ice da hakan take. Annabi ya ce to mu je gidan wani. A wannan daren suka tafi gidan wani balansari, suka je suka samu matarsa, shi ya fita ɗebo ruwa. Ashe maza suna zuwa su ɗebo wa matansu ruwa. Ya fita ɗebo mata ruwa. Suka yi sallama, yana ina? Ta ce ai baya nan, ya je ɗebo mana ruwa. Ta ce madalla da waɗannan manyan baƙi. Ta je ta ɗan kawo musu ɗan abu kaman inibi haka ko wani abu kwatankwacin haka su taɓa kafin ya ƙarasu. Yana ƙarasowa da ya ga annabi ne, ga na ɗayan annabi kenan, ga na biyun Abubakar kenan, ga na ukun Umar kenan. Ice ai Madina ba gidan da ya baƙi kamar ni. Itashi yana rawar jiki ya ɗauki wuƙa in shiga cikin dabbobinsa. Annabi yana cewa ka kula da uwar garke, Kar ka kama uwar garke. Ije iyanka musu dabba, igasa musu nama, suka ci nama, suka ci nama. Kawai Annabi sai ya ce da su, to ku shirya amsar da za ku ba wa Allah dangane da wannan ni'imar da ya muku. Kun fito daga gidajenku kuna jin yunwa, za ku koma kuna ƙoshe. Ku tanadi amsar da za ku ba Allah. Wataƙila yana musu ishara ne da abin da annabin ya ba da labari a hadisi ruwayar Imamu Muslim ko kuma Abu Dawud ta hanyar Sayyidina Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku za a fara wa hisabi ranar alkiyama, kuma ukun nan gaba ɗayansu ‘yan wuta ne, da malami da mai kuɗi, da malami da mai kuɗi da kuma soja da ya je jihadi. Su za a fara yi wa hisabi ranar alkiyama. Annabi ya ce zai kirawo, Allah zai kira mai kuɗi, sai ya gaya mar, na ma ni'ima kaza, na baka dukiya iri kaza da kaza da kaza da kaza, me kai da ita? Sai ya ce, ya Allah, babu inda kake so a ciyar da dukiyar ka face sai da na ciyar, na taimaki marayu, na gina masallaci, na yi kaza, na yi kaza, duk saboda kai. Sai Allah ya ce ƙarya kake, duk kayi ne don a ce kai ɗin mai kyauta ne, kuma sun faɗa a duniya. Ku buga shi da ƙasa, ku kai shi wutar jahannam. Sai a ja shi akan fuskarsa a kai shi wutar jahannam. Sai a matso da soja da ya je jihadi aka kashe shi a can. Sai Allah ya ce, na ma ni'ima ta ƙarfi da lafiya da kaza da kaza, me kai da ita? Sai ya ce, Allah, na fita jihadi saboda kai. Sai Allah ya ce, ƙarya kake, ka je ne don a ce kai jarumi ne. Ku ja shi ku kai shi wuta. Sai a zo da malam. Sai Allah ya ce, na baka ilimi, ka yi karatu, ka yi ilimi, ka karanta ƙur'ani, me kai da shi? Sai ya ce, Allah, na karantar da ilimi, na karanta ƙur'ani don kai. Sai Allah ya ce, ƙarya kake yi, ka karanta ƙur'ani ne don a ce ka iya karatu, kuma sun faɗa a duniya. Ku kai shi wuta. Sai a buga shi da ƙasa, a ja shi a fuskarsa, a kai shi wuta. To kaga ashe Allah in yi ma ni'ima zai tambaye ka dangane da wannan ni'ima din. Allah ya ce, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahim, thumma latarawunnaha aynal yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sai Allah ya tambaye ku dangane da ni'ima da ya muku. Na ma ni'ima kaza, me kai da ita? Ka yi mana a shukuru ko kuma a'a ka ci gaba da fanɗare min? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ku shirya amsar da za ku ba wa Allah dangane da wannan ni'ima da ya mu. Wannan shine annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Ita ce rayuwar da ya yi sallallahu alaihi wasallam. Yana kwanciya, wataran ya kwanta akan tabarmar kaba, taimar rudu-rudu da fuskarsa. Matansa suka ce, wai ta ya za a yi ka ringa yin irin wannan rayuwa? Ga manyan sarakuna nan na duniya waɗanda su sarakunan duniya ne ma, kai kuwa annabin Allah ne, suna rayuwa cikin jin daɗi, amma kai ka ringa irin wannan rayuwa. Annabi ya ce, a'a, a'a, ni ai bawan Allah ne ɗan zuhudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran matansa suka haɗu suka ce, su fa sai an haɗa ƙara kuɗin cefa ne, gaskiya harkar nan fa su fa ba za su ringa busasshiyar rayuwa, su fa sai an warwasa fa. Annabi ya ce, a'a, ni fa ba fa wannan irin rayuwar fa zan yi ba fa. A'a, tinja tinja ta je ta kawo. Kawai sai abin ifisata Allah subhanahu wata'ala ya ce, ka gaya musu, ya kai Muhammadu, ku zo ku taru, ku taru. In kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayn umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Idan rayuwar duniya ce take burge ku da kyale-kyalenta da jin daɗin rayuwar duniya, to ni ba wannan ne a gabana ba, ku zo. In dai dukiya ce za a samu kuma za a ba ku, zan sake ku, kowa ta je ta yi rayuwarta, ku je can ku yi rayuwarku.
Haka Annabi yake rayuwa, sallallahu alaihi wasallam. Shi ba ɗan duniya ba ne ba. Amma abin mamaki, yanzu a wannan lokaci da muke rayuwa, rayuwar Annabi ba ita ce take burge mu ba, ba ita ce take burge matasanmu ba, wani abu ne daban yake burge mu. Matasanmu sun gina rayuwarsu ne akan materialism, ƙyale-ƙyalen rayuwa, packaging. Wane ya hau mota, sai na hau mota. Wane ya riƙe waya iri kaza, sai na riƙe waya iri kaza. Su wane irin riga kaza suke sawa, ita ake yayi, ni ma sai na sa. Hula iri kaza ake sawa, ni ma sai na sa irinta. Gida iri kaza zan gina. Yana zaune fa akan layi, lalatacce, ɗan iska, marashin mutunci, ya ƙi ya tashi ya je ya yi sana'a, a nan yake yini, amma wai yana faɗa irin gida kaza zai yi, irin mota kaza zai yi, matarsa ma wata doguwa ike so, fara, mai hanci, mai gashi, mai kaza. Sai ma ya lissafo wata wadda take da cin kuɗi, ba a iya riƙe ta ta sauƙi, wai irin ta zai aura, kuma ya ƙi ya tashi ya sana'a, yana zaune. Wataƙila ya ƙuƙuta ya sai ‘yan wayar sabibo, yana scrolling ɗin hotunan motoci da hotunan mata da kaza, wai su yake abin da yake burge shi kenan, materialism, abin da yake burge matasanmu kenan. Wannan kuma shine abin da ya kwashe matasanmu daga gaban manzon Allah, daga gaban sahabban manzon Allah. Ba sa koyi da Annabi, ba sa koyi da sahabban manzon Allah, sai da wasu ‘yan iska a gari suke koyi. Celebrities su suke burge su. Celebrity wane irin mota kaza yake hawa, ni ma mota kaza nake so in hau. Celebrity wance kaza kaza, su ne suke burge su. Saboda haka za su iya yin komai saboda su mallaki wannan abubuwa. Shi yasa sai a gaya ma, ai a gari kaza, wallahi a gari kaza, a garin da nake muku magana ma, ba wani guri ba, a guri kaza, sai a ce ma a guri kaza wallahi yara samari suna gudu evening. Yanda karuwai mata suke gudu evening su tsaya a titi, mazinata su ɗauke su, to su ma suna yi, ‘yan luwaɗi su ɗauke su, su je su yi luwaɗi da su, su ba su kuɗi. Za su iya kisa saboda su samu kuɗi. Za su iya kidnapping, su sace ɗan gidan wane ko a sace ɗan wane saboda wai a samu kuɗi. Kuma target ɗin kenan, wai a sai mota, a sai waya, a sai kaza, su yi ƙwacen waya, su yi kaza, su yi kaza. Saboda me? Saboda rayuwa ta ƙyale-ƙyalen duniya ita take burge su, celebrities su suke burge su. Yara mata, abu zai baka mamaki, billahi al'azimu, wani yaro ya tabbatar min, saurayi, ya ce wance, ‘ya'yan wance, ‘yan gida kaza, ice wallahi billahi al'azim ana sai musu shawarma a kwana da su. Shawarma, shawarma 25, a sai mata shawarma a kwana da ita. Akwai wadda ta gaya min, ta ce a ɗaya daga cikin universities ɗin garin nan, tana karatu a wajen, wani lokaci kawai sai aka gano wasu yara suna zaune a hostel kuma suna da ciki. Sai ake ta bincike, kamar yaya, ya aka kuka samu ciki kuna 'yan mata kuma a hostel? Da aka ritsa ɗaya daga ciki, ita ma shawarma aka sai mata aka yi mata ciki. Shawarma, shawarma fa, shawarma. Shawarma fa jagwalgwalo ne, gajala, in ka san gajala, in baka sani ba ka tambayi almajirai. Gajala, a haɗa tuwon masara mai miyar kuka da tuwon dawa miyar kuɓewa, a zuba kaza a kwaɓa. Ita ce fa shawarman fa ta Laraba ko ta Turaci. Su ma gajagwalgwalansu ne, wai saboda tsaba koyi da su, ai packaging. Celebrities ai shawarma suke ci, ita ma sai ta ci shawarma. Saboda haka, saboda ta ci shawarma, za a iya sai mata shawarma a yi mata ciki. Saboda me? Saboda mun ƙi koyi da annabin da aka turo mana. Ba shi yake burge mu ba. Sahabban Annabi ba su suke burge mu ba, wasu ne kawai suke burge mu can da shiganmu da sunayenmu da kaza da kaza. Yanzu ko riguna da ake yi, jersey ake sawa, ana bubbuga sunayen a jiki. To yanzu ne ma Allah ya taimake mu sai suke buga sunayensu. Amma mutum sai ga a bayansa Raul Gonzalez, Figo, Messi, wani su ne a bayansa. Ba za ka ga a bayansa ya rubuta Simaku bin Kharasha. A ce mar waye Simaku bin Kharasha? Ice wanda ya karya duniyar arna ranar yaƙin Uhud. A ga ya rubuta a bayansa Khalid bin Walid.
Waye kuma Khalid bin Walid? Zai ce kai wani irin bakin jahili ne, baka san Khalid ba. Ba za a gani ba ya rubuta a bayansa Abu Darda. A ce mar waye Abu Darda? Ya ce kai, Abu Darda ai wani sahabi ne, ga zuhudu, ga wara'u, ga tsoron Allah, shi nake koyi da shi, sallah cikin dare, azumi da rana. Ba za ka gani ba ya rubuta a bayansa Umar bin al-Khattab. Kai, waye kuma Umar bin al-Khattab? Haba, shine sahabi na uku a musulunci, adalin shugaba, shi nake koyi da shi. A'a, ba su suke burge shi ba, wasu ne can suke burge su, wa'anda ake ganin su wai su celebrities ne, kuma celebrities ɗin ƙarya ne, celebrities ɗin ƙarya ne. Ɗan iska zai zama celebrity ne? Mazinata, ‘yan shaye-shaye, wai su ne suke burge mu. Allah shirye mu. Akwai takaici da ban haushi. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa fitintunu da ake samu a tsakanin matasa, watsi da suka yi da koyi da manzon Allah, da koyi da sahabban manzon Allah, suke koyi da waɗannan mutane lalatattu da ake cewa celebrities, ya zamana su ne ababen koyinsu, su ne mentors ɗinsu. Da Allah ka gwada, ka gwada, ka je ka ringa tambayan matasa, wani wai kai waye mentor ɗinka ne? Da wuya ka ji ya ce Annabi, ko kuma ya faɗo wani sahabi. A kai waye mentor ɗinka ne? Akwai wanda za ka ji ya ce, a ni ai Dangote ne mentor ɗina, mayan kuɗi ke. Shi Dangote ne mentor ɗinsa, kuma fa kwana yake bacci. Dangote kuma kai dai ka san Dangote baya bacci. Kana ganin ana fara rigimar refinery ɗinsa, furfura ta baibaye kansa. Idan ji kake yi kuɗin wani kayan jin daɗi ne, ka duba Dangote kafin maganar refinery da kuma fara zancen refinery, ka gaya ya koma. Refinery ta man raga-raga malam. Ya kwana yake baya bacci, faɗi tashi, amma kai kana zaune a nan wai shine mentor ɗinka, wai so kake kai kuɗi ka. Wani ma wai ya fi Dangote kuɗi, kai magana ya nemi ya kafirta kai, ce to akwai abin da Allah baya iya yi ne? Ka ce, ya ce ka zama kafiri. Ka ce a ba abin da Allah baya yi, ya ci gaba da bacci, wai yana jira ya zama Dangote. Haka muke rayuwa, haka muke rayuwa. Allah ya shirye mu. Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, ta'isa abdud dinar, ice tir da bawan dinare, wa abdud dirham, da dirhami, wa abdul khamisa, da bawan riga. Annabi ya ce tir da bawan kuɗi da bawan riga. Waye bawan kuɗi, bawan riga? Wanda zai iya saɓa wa Allah saboda kuɗi, wanda zai iya saɓa wa Allah saboda riga. Wannan shine bawan kuɗi, shine kuma bawan riga. Annabi ya ce tir da shi. Za ka gan shi siffarsa in u'tiya radiya, idan aka ba shi abin duniya to lokacin za ga ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Wa in lam yu'ta, idan ba a ba shi ba kuma, sakhita, sai ya yi fushi. Saboda haka zai iya yin fushi da malami, ya zagi malami saboda bai bashi ba, amma kuma ya yi soyayya, ya yi yabo ga ɓarawo saboda da ya sato ya san masa. Bawan kuɗi kenan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji abin da Annabi ya ce, duk jin ƙan manzon Allah da wannan al'umma. Allah da kansa ya gaya mana irin tsananin soyayyar Annabi a gare mu, da irin tsananin yadda yake shiga cikin damuwa in ya ga wani abu da zai cutar da mu. Amma duk da wannan, wanda ya zama bawan kuɗi, sai Annabi ya mar mummunar addu'a, ya ce ice da shi, ice ta isa, tir da shi, wantakasa, wa iza shi ka falantakash, ice Allah ko kaya ita kakar ka bashi damar ta fita. Bi ma'ana duk matsalar da ya shiga ciki, Allah ba shi cikin matsalarsa, kar ka taimake shi ta warware, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice tuba li abdin akhizin bi inani farasihi, madalla da mutumin da yake riƙe da linzamin dokinsa, fi sabilillahi, yana mai jihadi saboda Allah, ash'atha ra'suhu, kansa yayi tumu-tumu, mughbarran qadamahu, Ƙafafuwansa sun yi budu-budu. In kana fil hirasati kana fil hirasa, wa in kana fis saqati kana fis saqa, in ista'zana lam yu'zan lahu, wa in shafa'a lam yushaffa. Ice madalla da wannan bawa. Ice gashi nan dai ana ganin sa haka tumu-tumu, da zai zo ma ya nemi alfarma ba za a yi masa alfarma ba saboda an raina shi, saboda an raina shi. An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imamu Abu Dawud ya rawaito ta hanyar Abi Umama bin Sa'laba al-Ansari, yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran suna tattaunawa a gaban manzon Allah, sai suka ringa magana akan duniya da jin daɗin duniya. Kawai sai abin ya fusata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, ala tasma'un, wai ba kwa jin magana ne? Ala tasma'un, ba za ku saurare ni ba? Ice innal bazazata min al-iman. Ku sani cewa a ganka a hargitse, a birkice, wani tumutumu wani lokaci, ice wannan yana daga cikin imani. Amma kullum kwalliya kai ɗaɗas ɗaɗas har da wani hankicinka da ƙura ta taɓa ka wani yi haka, wannan ba imani ba ne ba, wannan ba imani ba ne. Kullum da wani man leɓe a aljihunka kaɗan ka ɗauko man leɓe ka zizara, ka wani ji an kalli madubi ka yi kwalliya, wannan ba imani ba ne ba, wannan ba imani ba. Alama ce ta kai ɗan son duniya ne. Amma imani, wataran a ganka ga kanan dai kawai wani a ɗan birkice-birkice kawai, da wata rigarka baka goge ta ba, kaman ka ƙoto ta daga bakin kura da ƙyar ka zuba kayarka. Wannan yana nuna babu ruwanka, kai duniya ba a gabanka take ba. A ce kai talaka ne, mai kuɗi ne, a yabe ka, a yi kaza, kai ba shine a gabanka ba. Amma ka duba yanzu fa, yanzu mutum fa rigarsa yana santa, amma Allah in dai mai guga aka yi rashin sa'a, mai guga da cakol ya ɗan tararratsin wuta ɗar ya ɗan ɓula nan, wai to ya daina sata. Shi yanzu ya fi ƙarfin ya sa na riga kuma haba haba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal bazazata minal imani. Wataran a gan kaɗan ga kanan birkicacce, ba wai fa ka yin wanka ka zama ƙazami ba, a'a, ka yi wankan ka dai ga kayan ka nan dai kai dai kasa. Allah ya sa an gane. To wannan yana daga cikin imani, alama ce ta duniya ba ta dame ka ba. Annabi ya ce innal bazazata. Mu watsa duniya a bayan bayan mu dimfari abin da yake gaban shi ne tashin hankalin kwanciya a kabari da tashin hankalin ranar lahira mataki-mataki. Kwanciyar da za ka yi a kabari, baka san shekara nawa za a yi ba kafin Allah ya tashi kiyama. Idan ka tambayi masana wa'anda suke geology, rayu sama da shekara biliyan 1500. Lokacin an sako da Annabi Adamu ba a san ‘ya'yan Annabi Adamu wa'anda ya haifa na cikinsa. Ana masa azaba, yana kuma jira a tashi kiyama, za a shigar da shi a shaddul azabi, mafi tsananin azaba da tafi ta barzakh. A ranar alkiyama annabawa da manzanni ma hankalinsu a tashe yake. Annabi Adamu ba zai iya zuwa gaban Allahn da ya halicce shi da hannunsa ya nemo mana alfarma ba. Annabi Musa ba zai iya zuwa gaban Allahn da ya tattauna shi da shi ya nemo mana alfarma ba. Annabi Isa ne ba zai iya zuwa gun Allah ya nemo mana alfarma ba. Annabin da Allah shi shine ɗan aikensa na farko da ya fara turo wa mutane.
Ba zai iya zuwa gurin Allah ya nemo na alfarma ba. Annabi Ibrahimu da Allah ya riƙe shi shine badaɗinsa, ba zai iya zuwa gurin Allah ya nemo mana alfarma ba. Shugabansu gaba ɗaya, Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, sallallahu alaihi wasallam, shi ɗin da zai iya zuwa, shi ma ba zai iya zuwa kai tsaye ba ya je ya ce na zo a yi alfarma kaza. Zuwa zai ya faɗi a gaban al'arshi ya yi ta kirari da abin da a lokacin aka kimsa masa shi a kirjinsa, har sai Allah ya ce da shi: "Irfa ra'sak, ka ɗaga kanka ya Muhammadu." Ashe kansa yana sunkuya, ya faɗi ya yi sujjada. Allah ya ce da shi: "Sal, ka roƙa, tu'ta, a baka ya Muhammadu. Ishfa tushaffa, ka nemi ceto mu baka ceton ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Sai ya ce: "Allahumma ummati," ko "Rabbi ummati, Allah al'ummata, al'ummata." Ya kai wannan fakejin ɗin fa na neman ceto, amma a haka ice za su zo su taru da shi da sauran manzanni a bakin siraɗi, suna ta addu'a: "Rabbi sallim, Allah ka ƙetarar da su, Allah ka ƙetarar da su." In an biyo siraɗin nan, zubawa ake a ciki, shar za a ga mutane suna zuba. Allah zai ce da Annabi Adamu: "Ba mu kasan wuta a cikin ‘'ya'yanka." Sai ya ce: "Me kasan wuta a cikin ‘'ya'yana?" Sai Allah ya ce: "A duk mutum 1000 ka ba mu 999, su za mu zuba a wuta." Wannan tashin hankalin ya kamata mu damu da shi. Wannan abin ne ya kamata mu ringa kwanciya muna tashi muna tunanin ya zai kasance. Amma alhakumut takathur, tara duniya ta mantar da mu. Allah ice: "Hatta zurtumul maqabir." Kuna cikin haka sai ku ji ku kun mutu, ana a rufe can, a toshe can. Da abin da ka tara ka bar shi a baya, ba za ka tafi da kwandala sisi, zoben hannunka sai sun cire wallahi. Safar da take kafarka ba za a ban maka a ce sanyi ake ba, wallahi sai sun cire a basu. In kai wasa, wallahi ba za su taɓa dukiyarka ma a sai ma likkafani ba, sai dai a je masallaci a karɓo na sadaka. Dan me za ka mayar da rayuwarka kai wajen yi wa duniya hidima ne ka manta da lahirarka? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.